العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kamar da ƴan uwa musulmi suka sani ne cewa a yau Juma'a muna 3 ne ga watan Zulhijja, hijira 1441. Kenan Allah ya yarda, Juma'a mai zuwa ita ce yinin idin babbar sallah ko idin layya. Babu shakka wannan al'amari ne mai girma a wurin al'ummar musulmi, al'amari ne mai girma a idanun shari'a. Saboda haka, tunda wannan al'amari ne mai girma a ɓangaren ibada, ibadar layya, ibadar idin layya, kenan musulmi yana da kyau ya san yadda zai fuskanci wannan ibada da kuma wannan rana ta idi da ma kwanukan da za su biyo bayan idin, kwanukan da ake kiransu ayyamut tashrik. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wato ibadar idi za ta fara tun daga daren idi. Idan Allah ya kai mu Alhamis mai zuwa, rana ta faɗi, to mun shiga daren idi kenan, daren Juma'a mai zuwa, daren 10 ga watan Zulhijja. To saboda haka a wannan dare na idi yana da kyau a ci gaba da ibadojin nan da ake ta yi dama cikin waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Kwanaki ne da suke da daraja sosai. Muna nufin yini-yini na waɗannan kwanaki suna da ƙimar da babu wasu yini a cikin shekara da suka yi su daraja. Daga 1 ga watan Zulhijja, yinin 1 ga watan Zulhijja har zuwa yinin 10 ga Zulhijja. Duk da yake ta ɓangaren darairai, wato darairai na ƙarshen Ramadan su suka fi ƙima, domin a cikinsu ake samun Lailatul Qadr. Sannan kuma kamar yadda aka sani, cikin waɗannan abin nan yini na kwanakin 10n farko na ake samun Arafa da kuma sauran kwanaki masu daraja. Saboda haka waɗannan kwanaki dama kwanaki ne na ibada, na aikata ayyukan alheri, sadar da zumunta, kyawawan maganganu, karatun Alƙur'ani, na filfilu na sallah, na filfilu na kyauta, ba da sadaka, sannan kuma hatta da azumi, ko dai azumce dukkan kwanakin guda 9 ko kuma azumce wato yinin Arafa. Duka dai waɗannan abubuwa suna da muhimmanci sosai, kuma shari'a tana bukatan su. Idan Allah kai mu daren idi, za a yi ta girmama Allah maɗaukakin sarki. Idan gari ya waye, abinda musulmi za su yi shine su kimtsa domin zuwa idi, su yi wanka, wanka irin na ibada, su sa tufafi kyawawa, sanya turare. Da yake idi ne na layya, yana da kyau kada a ci komai sai an dawo daga sallan idi. Masu layya in sun dawo su karya wannan takaitaccen azumi da suka yi da wani abu na naman layya da suka yi. To za a ci gaba da girmama Allah maɗaukakin sarki, ma'ana kabbarori har a je masallacin idi, a ci gaba da wayannan kabbarori har lokacin da imam zai fara sallah. Kuma yana da kyau a lura, an je masallacin idi ba a buƙata a ce ko za a yi nafila na gaisuwar masallaci, babu tahiyatul masjid ko tahiyatul musalla a masallacin idi. Kowa in yaje zai zanna a jira lokacin da liman zai zo a fara sallan idi. To idan aka zo aka yi sallan idi, kamar da aka sani, liman zai karatu a bayyane bayan ya yi kabbarori bakwai, ga kuma kabbarar abin nan, kabbarar ihram. Sannan a raka'a ta biyu zai kabbarori biyar, banda kabbara da zai yi wanda yake ta tsayuwa. Daga nan kuma ya karatu a fili. Bayan ya sallame raka'a biyu, ya yi wa mutane huɗuba, ya ja hankulansu zuwa ga alherin duniya da lahira, ya tunatar da su hukunce-hukunce na layya. Sannan kamar da aka Wanda ke da niyyar layya, idan wannan wata na Zulhijja ya kama, to zai nisanci yanke wani abu na gashinsa ko yanke wani abu na farshensa har sai lokacin da aka yanka layya. Wannan ibada ita ma tana da kyau a lura da ita. Sannan kuma layya ba da kowace irin dabba ba ce ake layya. Babu shakka dabbobin ni'ima, wato jinsin tumaki da awaki da kuma jinsin shanu da raƙuma, waɗannan su ake layya da su. Idan za a samu rago mai ƙaho kyakkyawa, mai kitse, mai ƙiba, wannan babu shakka shine kan gaba. Mutane bakwai zuwa ƙasa suna iya haɗa kai, wato sai saniya guda ko raƙumi, taguwa ko raƙumi, sannan su yanka, su bakwai kenan. Idan sun kai 10 ma suka yanka raƙumi, wannan babu laifi, akwai hujjar yin haka. To idan aka dawo daga sallan idi, kuma kada a manta dai har yanzu zuwa idi in aka je da wata hanya, to in an zo dawowa yana da kyau a sake hanya. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In an dawo, masu laiha sai su yi laiha, su yanka ragonsu ko su yanka tinkiyarsu ko su yanka bunsurunsu ko taurensu ko akuyarsu ko su yanka bujuminsu ko sanuwarsu ko su yanka raƙuminsu ko taguwarsu, duk dai wannan yayi. Kuma naman layya, mutum ya ga dama na iya cinye kayansa shi kaɗai, domin yankan saboda Allah shine asalin ibadar. Amma yana da kyau inda zai ci wani abu daga namar, sannan kuma ya ba da kyauta. Kyauta ma'ana za ka ba, ba wai sai mabukaci ba, saboda zumunta, yan uwanka na jini, abokanka, ko da suna da arziki, wannan ya ɗauki wani abu a ba su, ana kiransa kyauta. Ya yi kyauta da wani abu, sannan kuma ya ba da sadaka. Sadaka ana nufin abin da za ka taimaka wa mabukaci, fakiri ko miskini. To idan mutum ya yi haka, ya riba kashi uku, ya yi, ya ci, sa'annan ya yi kyauta, sa'annan ya yi sadaka, babu shakka ya yi kai ƙololuwa wurin kyautatawa cikin ta'amuli da wannan nama. Kuma sai a lura har yanzu ba a sai da wani abu ko daga naman layya, fatanta har nama. Haka nan kuma ba a biya daga naman layyan ko fata ko naman layya daga mai hidima wa wannan naman layya, kama daga mai yanka ko mahauci wanda ke fiɗa da sauransu. Idan mutum ya ɗauko wani wanda zai masa yanka sai ya biya shi, to ya biya shi da kuɗin aljihunsa. Idan ya ɗauko mai fiɗa, to ya biya shi da kuɗin aljihunsa, in ba zai da kansa ba ko wani ba zai masa kyauta ba. To akwai kabbarori da ake kiransu muƙayyadai, kabbarori da suke da ba a yin su sai bayan sallah, na kai sallah ratibi, sai a kabbarori gwargwadon hali tun daga sallan azahar na wannan yini na idi har kwana na 14, wato ranar 10 da ranar 11 da ranar 12 da ranar 13. Duk bayan sallolin farilla za a yi su, wato a rana ta 13 kenan da an yi sallar lasar aka yi su, to shi kenan, domin rana wannan lokacin ya ƙare, magariba an shiga rana ta 15 ne, saboda haka babu yin wayannan kabbarori bayan sallar magariba. Wayannan abubuwa su ne a taƙaice abinda ake yi. Sannan kuma kamar da muka ce, babu laifi ai wa juna barka, kai wa juna, ai wa juna ziyarce-ziyarce. Shekul Islam na cewa wato irin abubuwan nan da ake yi, barka da sallah ko Allah maimaita mana, wannan salaf suna amfani, suna yin irin waɗannan abubuwan, aka yi su, wannan ma yana da kyau. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya nuna mana wannan rana na idin layya, a yi shi lafiya, sannan kuma a cikin lada da ƙoshin lafiya. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, ya sanya albarka cikin dukkan al'amuranmu, ya sanya, ya yi wa masu mulkinmu jagoranci daga sama har ƙasa, ya riƙe hannayensu, kada su yi wani abu sai abin da zai amfanar da al'ummarsu, abin da zai yarda da ubangijinsu, abin da zai gina ƙasa. Allah ya sanya albarka cikin lamuransu. Wannan damina da muke cikinta, Allah maɗaukakin sarki ya sanya ta damina mai albarka. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.